Mun gama amincewa cewa za mu kafa wata ƙungiya ko wani movement wanda zai zo ya yaƙi wannan coalition ɗin, saboda sun ɗora foundation ɗinsu akan rashin adalci. Wannan movement ɗin da muka kafa shine sunansa Anti-Coalition Movement of Nigeria. Watan wata ƙungiya ce ko kuma wata movement ne da aka kafa wanda zai tabbatar da cewa wa'annan dai azzaluman ba su da bambanci da wanda suke a cikin jam'iyyar APC. So sai mun tabbatar mun mobilizing mutanenmu, mun mobilizing mabiyanmu tun daga kan akwatuna har zuwa mazaɓu, har zuwa local government, har zuwa jihohi. Sai mun tabbatar da ita wannan tafiya tasu ba ta yi nasara ba.
Wasu za su zargin cewa anya kuwa ba wasu ne suka ɗauki nauyin ku ba domin ku zo ku ainihin tsoma baki cikin tafiyar nan ta coalition ba don ku sha ba.
Abin da dai ake nema a duniya Allah ya bamu. Allah ya rufa mana asiri, muna cin abinci, muna da sana'ar mu, muna da gidajen mu, muna da motocin mu, muna da iyalin mu, muna da 'ya'yan mu, muna da komai. Allah ya rufa mana asiri, ba wani abin da wani zai iya sai ya ɗauka ya bamu. Kuma ko in akwai wani wanda ya bamu kwandala don mu yi wannan abin, in ya rufa mana asiri, kada Allah ya sa shi ya rufa masa. Sunana Honorable Haruna Kabiru Wakili Fage, tsohon ADC Party Chairman na jihar Kano, kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge a jam'iyyar ADC a zaɓen da ya kamata, tsohon kuma sakatare na Chairman Foreign na ADC na Najeriya gaba ɗaya. So abin da ya sa ma muka zo wannan kafa taku mai albarka, saboda mutane da yawa wanda suke 'yan jam'iyyar ADC, wanda suke ganin an zo an musu abu ba daidai ba, sun ta kikkira wani suna mun complain. Wasu suna ganin cewa an zo an karɓe musu jam'iyya ba tare da an tuntuɓe su ba, daga can sama kawai suka yi sha'aninsu, su ƙasa ba a taɓa su ba. So wannan ƙorafe-ƙorafe ne ya yawa, muka ce ya kamata mu tattaɓa mutane mu ji yaya dai abin yake. To daga bisani da yawan su sun nuna cewa su fa ba a sama musu makoma ba. So wannan ya kawo da cewar suna da complaint mai ɗimbin yawa. Sannan kuma ni personally abin da ya sa ma na ci gaba da karɓar ƙorafe-ƙorafensu, saboda yanda dama sun san lokacin da muka yi musu shugabanci, mun musu shugabanci na adalci, kuma mun tsaya musu duk inda haƙƙinsu yake, mun tsaya don mu ƙwato musu. So shi yasa muka saurare su, abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka kalli coalition ɗin, da a ce an haɗu ne da matasa masu kishin al'umma da su kuma dattijan da suka zo suka ce za su shiga gaba, sannan kuma su ce in suka yi coalition ɗin nan su za su ja baya su ɗauko matasa su sa a gaba, to wallahi da ina ɗaya daga cikin wanda za su shiga gaba gaba wajen ganin cewa wannan coalition ɗin ya yi nasara. To amma abin takaici shine wayannan tsofaffin dattijan da suka wa Najeriya, tunda wayansu sun fi shekara 40 suna riƙe da madafun iko, amma duk wata cuta da badakala da aka jefa Najeriya a ciki a yanzu suna da hannu da ruwa da tsaki a ciki. Idan ka ɗauki David Mark, sama da shekara 42 da ya wuce gwamna ne na Neja, har yanzu bai ga cewa lokaci yayi da zai sauka ya bar wa matasa dama ba. A'a, har yanzu shine wai ya zo ya riƙe shugaban jam'iyya na ADC. Idan ka ɗauki shi kansa sakatarensa shi Ra'uf, za a ga cewa yana da badakala kala kala. Haka in ka ɗauki Malam Nasiru El Rufai, za a ga mutum ne wanda shi ma ga badakaloli kala kala a kansa, ga kuma son nuna iyawa. Sannan haka in ka ɗauko sauran wanda suke jigajigai, shi kansa Alhaji Atiku Abubakar, shi kansa Peter Obi ɗin da abun nan da sauransu, za ka ga cewa suna da badakala kala kala. To tabbas matasa suna neman canji, amma ba irin wannan canjin ake nema ba. Idan ka ɗauki lissafin ma da suke yi, za a ga cewa Arewa ta yi shekara 10 tana mulki, yanzu Kudu ta yi shekara 16 tana mulki. Idan Bola Ahmed Tinubu ya gama biyunsa, kaga ta yi shekara 18 tana mulki. Idan ya samu damar wucewa, kaga za su yi shekara 22 suna yi mulki, sai a dawo da shi Arewa, wanda a ƙarshe kaga mu ma mun ƙara samun takwas, kaga kenan haka za a an samu daidaito. So kaga wa'annan ba shine abin da muke nema a Najeriya ba. Dukkanin su wa'annan suna da kashi a gindi. Don haka shi yasa muka tattauna da mutane Muga dacewar me ya kamata a yi, a musamman mu matasan Najeriya, musamman kuma waɗanda suka wahalta wannan jam'iyya ta ADC, duk da yanzu bana cikin jam'iyyar.
So kai ka ce ka bar jam'iyyar, kamar kimanin ku mutum nawa ne kuka bar ta ko koma PDP kamar yadda ka ambata?
A'a, ai ka san saboda yanayin yadda ake riƙe jam'iyyar ba abu ba ne mai daɗi. Mutane da yawa wasu sun tafi APC, wasu sun tafi jam'iyyu da dama. So don haka waɗanda kuma suke ciki yanzu su ne wanda suka tuntuɓe mu. So a ciki, saboda sun yarda da jagorancin mu, mun gama amincewa cewa za mu kafa wata ƙungiya ko wani movement wanda zai zo ya yaƙi wannan coalition ɗin, saboda sun ɗora foundation ɗinsu akan rashin adalci. Wannan movement ɗin da muka kafa shine sunansa Anti-Coalition Movement of Nigeria. Watan wata ƙungiya ce ko kuma wata movement ne da aka kafa wanda zai tabbatar da cewa wa'annan dai azzaluman ba su da bambanci da wanda suke a cikin jam'iyyar APC. So sai mun tabbatar mun mobilizing mutanenmu, mun mobilizing mabiyanmu tun daga kan akwatuna har zuwa mazaɓu, har zuwa local government, har zuwa jihohi. Sai mun tabbatar da ita wannan tafiya tasu ba ta yi nasara ba.
Wasu za su zargin cewa anya kuwa ba wasu ne suka ɗauki nauyin ku ba domin ku zo ku ainihin tsoma baki cikin tafiyar nan ta coalition ba don ku sha ba.
Ai kowa ya sani, a je a duba record ɗinmu, shi yasa su kansu suka zo suka nemi mu. A je a duba record ɗinmu, ba mu da tarihin cewa wani ya ɗauki nauyin mu. Allah ya rufa mana asiri. Abinda dai ake nema a duniya Allah ya ba mu. Allah ya rufa mana asiri, muna cin abinci, muna da sana'ar mu, muna da gidajen mu, muna da motocin mu, muna da iyalin mu, muna da 'ya'yan mu, muna da komai. Allah ya rufa mana asiri, ba wani abin da wani zai iya sai ya ɗauka ya ba mu. Kuma ko in akwai wani wanda ya ba mu kwandala don mu yi wannan abin, in ya rufa mana asiri, kada Allah ya sa shi ya rufa masa. So don haka wannan ita Anti-Coalition Movement of Nigeria, very soon, nan da ba lokaci da dadewa ba, za a sanar da shugabancinta, kuma za a ga irin mutanen da suke ciki, kuma za a ringa ganin aikin mu a fili a ɓoye.
DW Hausa, Hausa, Hausa.